Tattaunawar Donald Trump da Xi Jinping a ƙasar Beijing, China kenan. Inda Donald Trump ya fara magana cewa na kasance koyaushe ina ganin cewa abubuwan da suka haɗa kan ƙasashen Sin da Amurka sun fi abubuwan da suka raba su yawa. Nasarar kowace ƙasa dama ce ga ɗayar, kuma zaman lafiyar dangantakar Sin da Amurka alheri ne ga duniya baki ɗaya. Sai Xi Jinping ya fara kuma, "Mai girma Shugaba Trump, ina matuƙar farin cikin haɗuwa da kai a Beijing. Wannan shi ne karo na biyu da ka kawo ziyara Sin bayan shekaru 9, kuma yanzu ganawarmu ta zama abin da duniya baki ɗaya ke kallo. Ko Sin da Amurka za su iya kaucewa abin da ake kira tarkon Thucydides, wato tarkon mugunta, tarkon hassada da suke wa kansu, su samar da sabon tsarin hulɗar manyan ƙasashe? Ko za su iya haɗa kai wajen tunkarar ƙalubalen duniya tare da kawo ƙarin kwanciyar hankali ga duniya? Ko za su iya mai da hankali kan jin daɗin al'ummominsu da makomar bil'adama tare da gina kyakkyawar makomar dangantakar ƙasashen biyu? Waɗannan tambayoyi ne na tarihi na duniya da kuma na jama'a, haka kuma amsoshin da ni da kai a matsayin shugabannin manyan ƙasashe dole ne mu rubuta a wannan zamani. Wannan shekara ce ta cika shekaru 250 da samun 'yancin kan Amurka, kuma ina taya ka kai da jama'arka murna. Na kasance koyaushe ina ganin cewa abubuwan da suka haɗa Sin da Amurka sun fi abubuwan da suke raba su yawa. Nasarar kowace ƙasa dama ce ga ɗayar, kuma zaman lafiyar dangantakar Sin da Amurka alheri ne ga duniya baki ɗaya. Idan suka haɗa kai, dukkansu za su ci riba; idan suka yi gaba da juna, dukkansu za su yi asara. Ya kamata su zama abokan hulɗa maimakon abokan gaba, su taimaki juna wajen samun ci gaba da wadata, kuma su samar da hanya madaidaiciya ta yadda manyan ƙasashe za su zauna tare a sabon zamani. Ina sa ran yin musayar ra'ayi da Shugaba Trump kan manyan batutuwa da suka shafi ƙasashenmu biyu da ma duniya baki ɗaya, tare da jagorantar jirgin dangantakar Sin da Amurka yadda ya kamata, domin shekarar 2026 ta zama shekara mai tarihi da alama ta sabon babi a dangantakar ƙasashen biyu. Sai Shugaba Trump ya ce, "Mai girma Shugaba Xi, da farko ina son gode maka. Wannan tarba ce da ban taɓa ganin irinta ba. Na fi tunawa da yaran nan sosai. Suna cikin farin ciki kuma suna da kyau ƙwarai. Rundunar sojoji ma ta yi kyau matuƙa, amma yaran sun fi ƙayatarwa sosai. Suna wakiltar abubuwa da yawa kuma na san suna da muhimmanci a gare ka. Ni da kai mun daɗe da sanin juna. A gaskiya wannan ita ce mafi tsawon dangantaka tsakanin shugabannin ƙasashen biyu fiye da kowace dangantaka tsakanin shugabanni a baya. Wannan babban abin alfahari ne a gare ni. Mun kasance muna da kyakkyawar dangantaka, mun fahimci juna sosai. Duk lokacin da aka samu matsala, muna magance ta. Ni zan kira ka ko kai ka kira ni. Kuma duk lokacin da muka samu wata matsala, mutane ba sa sani, mutane ba su sani ba, amma muna warware ta cikin sauri kuma za mu kasance da kyakkyawar makoma tare. Ina girmama Sin da kuma aikin da kake yi. Kai babban shugaba ne, ina faɗawa kowa haka. Kai babban shugaba ne. Wasu lokuta mutane ba sa son na faɗi hakan, amma duk da haka ina faɗa saboda gaskiya ce. Ni koyaushe ina faɗin gaskiya. Saboda haka ina matuƙar sa ran tattaunawarmu. Wannan babbar tattaunawa ce. Akwai masu cewa wataƙila wannan shi ne Taro mafi girma da aka taɓa yi, ba su taɓa ganin makamancinsa ba. Zan iya cewa Amurka mutane ba sa magana kan wani abu sai wannan taron, amma babban abin alfahari ne kasancewata tare da kai. Abin alfahari ne zama abokinka, kuma dangantakar Sin da Amurka za ta fi kowane lokaci kyau a nan gaba. Na gode sosai.
President Xi would like to see agreement.
Shugaba Xi Jinping ya ce yana son a cimma yarjejeniya, yana son a samu sulhu da fahimtar juna, kuma ya bayar da shawarar cewa idan zai iya taimakawa ta kowace hanya, yana shirye ya taimaka.
He would like to see a deal. And he did offer, he said, if I could be of any help at all, I would like to help. Did say that. And look, anybody that buys that much oil is obviously got some kind of a relationship with him.
Haƙiƙa ya faɗi hakan.
But he said, I would like to be help if I could be of any help whatsoever.
Amma ya ce mini, kuma ka sani duk wata ƙasa da take sayen mai da yawa daga Iran, to tabbas tana da wata dangantaka da ita.
I'd like to see the most, if I could be of any help whatsoever, I would like to help.
Amma ya ce, ina son taimakawa idan akwai wata hanya da zan iya taimako ko kaɗan ce. Haka kuma yana son a buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz. Ya sake da cewa idan akwai wata hanya da zan iya taimakawa, zan so in taimaka. Xi Jinping dai ya nuna yana son a samu sulhu tsakanin Amurka da Iran, su guji rikici, kuma a ci gaba da buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz domin kasuwancin mai da zirga-zirgar jiragen ruwa kada su tsaya.
A taƙaice, China ta ce ba za ta ba Iran kayan aikin soja ba, amma tana son ci gaba da sayen man Iran kuma tana son a buɗe Hormuz domin kasuwancin duniya ya gudana lafiya. Ba za ta ma Iran dole ba.